Sai Michael Houston ya ce musu wancan mabiyan nasa ga abin da suke cito a yanzu, da za a taɓa mutuncin manzon Allah na yanzu, a shirye suke su ba da ransu fansa.
Sosai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba su taɓa yadda a ci mutuncin manzon Allah su kawai saboda tsananin san da suke masa irin wancan san haka da suke.
Sosai.
Ya ce to kun tambaye ku, a cikin ku akwai wanda aka taɓa cin mutuncin Joseph ya fito ya yi zage-zage ba? A cikin ku akwai wanda ya taɓa nuna cewa a shirye yake ya tafi lahira ko ya rasu dukiya saboda an taɓa mutuncin Jesus? Babu. An ya ce shirman banza, ya zama musu za su fito su. To a nan abin da mutum nake so mutum da shi shine cewa wallahi yadda ake son manzon Allah a wancan lokacin aka sami yadda Allah ka tsira, idan mu ma za mu kama wannan tafarkin, wallahi za mu tsira. Duk ɗaukar darajar da wancan suka samu, in dai za mu tsaya a kan wannan gwadabar, wallahi yadda ba su ji gaba wa ma wahalu wa ma ɗauku wa mastakanu, wallahi mu ma haka Allah zai mai da mu.
Haka yake.
Zan gaya mana magana ta ƙarshe idan mun san haka ne. Akwai wani bawan Allah kuma shekara 14 ko 15 ya mutu, amma abokinsa ne ya shirya maulidi. Da ya shirya maulidi sai ya kira duk abokansa, aminansa. A wannan da aka wannan taron maulidin, sai kowanne ɗaya daga cikin shekara 16 da suka wuce, kowanne ɗaya daga cikin abokan nan su 25 da suka taso, sai da ya ba shi miliyan 1, naira miliyan 1 ya ba shi a wannan ranar, saboda jin daɗin an zo an masa maulidi. Suka tambaye shi ya kai haka, sai ce wato na yi wa Allah alƙawari ne cewa in dai Allah ya bani kuɗi suka kai yawan miliyan 100 a cikin riba ta da nake na kasuwanci, ni kuma sai na raba aminai na guda 25 naira miliyan 1 ranar maulidin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaya daga cikin su da abin ya kama shi, irin mai jazaba ne ma ka so, da ya koma sai ya ce Allah ne maka alƙawari, ni kuma sai na yi manzon Allah salati miliyoyi kafin nan da ranar Rabiul Awwal mai zuwa, sai na masa salati miliyoyi. Sannan kuma ya gaya wa matarsa ran da ya koma gida, washe gari kenan an yi wannan kamar da kamar yau da dare ko da yamma, washe gari ya je ya gaya matarsa ya ce na yi wa Allah alƙawarin zan yi wa manzon Allah hidima ta salati miliyoyi, saboda haka na samu aiki, saboda haka haƙuri da halin da shiga. Magana fita ne ba babu, ya daina, kawai salati yake ce. Sai ya ce kuma ranar irin cewa maulidin ya zo, ce to a ranar za mu yi maulidi wallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ci gaba da salatinsa. To kuma shi kuma talauci ya ce masa ƙaramin Allah raba mu da shi.
Amin.
A ni kan ba na son sa. Allah ya ji kanmu.
Allah ya saka. Allah ya kai Madina.
Amin. Allah ya saka. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kenan malam ya ci gaba da salatin nan, yana salati, yana salati. Watan Rabiul Awwal ya kama, sai matar ta ce masa wata ba ya kama, ya ce ina sane wani shiri kake? Ya ce shiri yana zan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka zo har ana gobe ranar da ya faɗa, shi kuma jiya aka abokan nasa ce zo a maulidi. Ana gobe ne maulidi, ya ce Allah ya kai, shi ne salati yake. Da gari ya waye ranar maulidi ta zo, sai mace ta ce masa to sai aka kawo abin da kuma aka shirya za a yi a gaba a cikin yin baki. Ya ce shi dai ya san abin da yake da shi a aljihunsa, wallahi naira 150. 150. Kawai ya ce da ya sa hannunsa, ya sa hannunsa haka inda dama a cikin aljihun da yake, saboda kasan idan kaɗan ne ana adana su, manya ne ma ana adana su, ya aka suke sai su faɗa. Ya sassa a cikin aljihun wando, ya ce yana sa hannunsa kawai sai ji aljihun ya ɗago, yana ɗagowa kawai sai ya ji kawai ashe bandir ɗin kuɗi ne a ciki.
Allahu akbar.
Ya ce da ya ɗauko kawai sai ga kuɗaɗe ne in dubu-dubu. Kawai ya ɗauko ya miƙa mata. Idan ya ɗauko yana ɗebowa ce sai ya ƙara jin kamar ƙara su haka.
Allahu akbar.
Ya ɗebo duk abin da ake da buƙata a kai. Kuma ashe kalmar nesa. Mana da aka ba Ki yi musu kyautar kuɗi, in dai ya sa hannunsa bai ba kawai zai. Washe gari ma sai ya dawo haka, duk sanda ya sa hannunsa a jikin kawai kuɗi zai ɗebo. Kuɗi zai ɗebo.
Bankin Annabi.
Haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan bawan Allah da kusan ƙarshe sai ya ce, Allah ka cika mun burina, ba ka kunyata ni ba akan harkar annabinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce, Allah, in dai ka yarda da al'amarina, na yi ne saboda annabi, Allah ka ɗauki raina a ranar ya mutu.
Allahu akbar.
To abin da ya sa ne wannan magana, da tashi zan yi tafi, so nake yi yadda mutanenmu magabatanmu suka riƙe salatin nan sai kai inda sai kai. Mu ma mu riƙe salatin nan, wallahi inda sai kai gaci mu ma za mu kai. Babu kokonto akan wannan hanya, babu wani abun da yake ba daidai ba akan wannan hanya.
Allah.
Illa iyaka kawai da ya rage maka da ni da kai mi tasdiki, mu gaskata, mu girmama, mu yadda, mu ladabi ga shugaba annabi
Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ka zo wajen salatin annabi ka zamanto baka da ladabi. Taro ake na annabi, to Allah ya ce sahabbai, wa alamu anna fikum rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sani annabi yana tare da ku. Akwai magabatan ka masu shekaru, ka zo kana karatun salati na dala'ilu, kafin ka zo duniya suke salatin. Saboda haka idan ka samu gyara suka tsaye daga ka karɓa gyaran nan, da haka ma za ka zama jagora a ciki. Amma idan ka ƙi karɓar gyaran nan, to ɓarnarka tana nan, kuma ka ci baya kake yi, ba ci gaba za ka yi ba. Inda waɗancan suka je, kai ka janye kanka, ka hau akwala ba birki, ka hau kan tudu kuma ga gangara ta zo. To ba shi kenan ba, sai kuma illa masha Allah. Amma idan akwai burki, akwai wanda sai ga ma kai kauce, gyara daga can gurin.
Allah ya saka.
Sai ga abun ya kai. Saboda haka matasa, dan Allah kar a dinga ɗaukan cewar masu karatun dala'ilu.
Allah ya faranta.
Ni ɗan ƙaramin su ne, ɗan autan su ne.
Allah ya saka.
Amma kuma ba zan iya cewa wai ni ma ban ga abin da waɗansu suka ba. Saboda a tarihin dala'il kara makaranta da yayin Allah da in na faɗi kara abin da ya shekara 40 ban yi ƙarya ba, na yi ina ciki. To idan ya zamanto zai kasance a wancan lokacin, wallahi azimu, wallahi idan mai dala'il ya karanta dala'il ya karanta salatin annabi, idan ya samu gyara, abin da yasa ake cewa yan dala'il ala saka. Idan mutum ya bata aka gyara masa, sai ya ce Allah ya saka da alheri. To amma na yanzu sai wannan abin ya gagare mu, kuma muna jin ana cewa ga abin da suka yi suka samu a lahira, suna lahira ana ganin su. Amma mu kuma sai zamanto mun kauce wannan tarbiyyar. Saboda haka mu gyara.
Allah ya saka.
Riƙe ku da yawa.
Allah ya faranta.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لكم أجمعين.
Allah ya saka. Allah ya faranta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah ya saka. Allah ya faranta.
Allah ya maimaita Madina.
Allah ya faranta.
Liman, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
An ce a sanar da salati ranar Juma'a a Zango babban gida da kuma gidan salati nan Badawa. Duk ranar Juma'a ne aka ce a sanar da yan uwa.
Allah ya faranta. Allah ya faranta.